Idan Allah ya so da bawansa alkhairi, ya yi nufin bawansa da alkhairi, to zai gaggauta masa uquba a nan duniya sakamakon abin da ya girba na hannunsa, saboda a lahira ba za a caje shi da wannan laifin ba. To ne fi maka? Ba gara ka shanye na duniya ba, ka zo lahira ka wuce salaman salama. Sun saboda lahira shine inda za ka je ka yi rayuwa mai tsawo. A nan duniya rayuwar takaitacciya ce, shi yasa mutane su daina ɗaga hankalinsu. Mutanen nan da suke ta abubuwan nan shekara zaka daga shekara 70, ɗan shekara 80, ɗan shekara 80 da kaza, su ne fa suke ta wa'annan abubuwan. To yasa zaka ɗaga hankalinka? Rayuwar ta zo ƙarshe. Yanzu nan da shekara 100 duk wanda yake masallacin nan fa ba shi ba ne. Shekara 100 masu zuwa. Ana caccanza mu a hankali a hankali, ana ɗebewa ana shigarwa, ana ɗebewa ana shigarwa. Haka fa ake mana. Duk lokacin da ka je makabarta sai ka samu sabbin kaburbura. To ana ɗebe mu ana shigar da wasu sabbin haihuwa, zaka ga sun fito duniya, kuma wasu sun tafi. To ko me na ɗaga hankalinka? In dai kana raye ai zaka gani. To wannan yana daga cikin abin da Allah yake wa bawa na gaggauta masa uquba a duniya ya shanye. Idan ka shanye ranar alkiyama za a zo a ce a wane daga Najeriya a Afirka, Najeriya, a kai an gama maka hisabin ka tun a duniya, ka shanye ka wuce kawai ka tafi aljanna. Saboda tsananin yayi yawa, tsananin yayi yawa. Amma mu sani cewa mafita yana hannun wa? Yana hannun Allah subhanahu wataala. Wallahi abin da zai baka mamaki, Sheikh al-Imam, akwai wanda shi kuma a wannan lokacin, ni baki da baki yake gaya mu, yace wallahi yanzu yake samun kuɗi. Ka duba fa wannan matsalar da ake fama, yace wallahi tallahi shi yanzu yake samun kuɗi, hankalin sa kwance. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin dan ka san wai Ubangiji ba ruwansa da wannan abin da shi ka mai da al'amari gare shi kawai. Lokacin da wani yake kuka, lokacin wani kuma yake farin ciki. Shi haka al'amarin Ubangiji yake. To don haka idan Allah ya so bawa da alkhairi sai ya gaggauta masa uquba a nan duniya don ya samu rabo a lahira. Abu na gaba